Yau what's up wata ba. So an samu wani jikan Mungo Park ya bayyana wanda yake wai shi yana gyara ma Adamu turanci. Yallaɓai, dan Allah dan Annabi ka gaya mun waye turanci ya taimaka a Najeriya nan? Kwanan nan yara suka je su uku suka je suka yi gasa na turanci a duniya, suka ci na farko, suka ɗaya ta ci na uku, ɗaya ta ci. Me aka masu? Aka je aka ɗauka aka ba ma 'yan ƙwallo gidaje da kuɗi. Su kaga an ba su? Saboda turanci bai taimakon uban kowa. Wannan abin da kai dakikanci ne da wawanci da sakarci, ka dai nuna cewa kai wawa ne. Does it make any sense? Hmm? Turanci wa ya taimaka? Yadda ake cin zarafin turanci, ake wulaƙanta turanci a kudu, ka taɓa ganin mutum ɗaya ya fito ya ce a turancin wannan da ya yi ba daidai ba ne, ya ɗan ja mai ya mai correction? Saboda kawai sun maida shi it's just a language. In dai har zan faɗa kai ka fahimta, sako ya isa, an gama. Dan ma baccin dai ƙasar nan ne suka tilasta mana turancin nan saboda communication da wasu abubuwa. In ba haka ba, ƙasashe da yawa da yaran su suke magana. Mu nan muna da diversity, akwai mutane da yawa, akwai kamar irin yarurruka da yawa, so ana buƙatar official language gaba guda ɗaya. Wannan abin da kai sakarci ne ai. It's not fair, it's not fresh. Kawai kai kana jin daɗi ka tozarta wani, ka nuna wani bai iya ba, ka ci mutuncin wani. Does it make any sense? Riban me ka ci? Me yasa mu arewa kullum mu ci zarafin junanmu, mu ci zarafin mutanenmu shine kawai abin da muka kware a kai? Ana kashe mutane, ana abubuwa a ƙasar, baka fito kayan magana ba sai wani useless thing wai turanci wai kai correcting, har da wani jan layi wai ka kai fa duk abin da ka gani a social media kawai ka ɗauke shi haka yake, haka yake kawai. Social media har wani in ka rubuta abu nawa akwai rawar da za a baka ne? Gashi nan muna ganin turawan da yan Indiya da yan China, turancin su haɗawa suke yi kawai. In dai ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba shikenan. Amma kawai ka zo kawai kai dai ka tozarta. Inda mai kuɗi ne ya fito ya yi rubutun nan, za ka zo ka ce za ka mai gyara? Inda mai kuɗi ne za ka yi haka? Amma saboda shi Adamu ka rena shi, so shi ne kawai za ka fito kai kana tunanin to ka je ka dafa turancinka ko ka soya a frying pan ka ci, sai mu gani turancin me zai maka. Abin da za mu gaya maka kenan, je ka soya ka ci turancinka. Shi ka bashi yana nan, mutum na nan na ci gaba yana samun kuɗin shi. Ila ma post ɗin da ya yi ma Allah kaɗai san dala nawa ta kawo mai, kai kana nan kana shirme kana sakarci. Ko kunya ma baka ji ba. Kai yanzu baka ji kunya abin nan da kai ba. I'm sure zagin da ake maka ma kaɗai ya ishe ka. Ka je kai da kanka, kai ka sani.